Miladiya ta 2026 da ta yi daidai da ranar 28 ga watan Zulhijja. A halin yanzu muna cikin daren 29, daren Litinin ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai da samu somawa da wannan muhimmin taro da aka yi a garin Abuja na ƙasar tarayyar Najeriya domin karrama tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, cewa da wato General Abubakar Abdulsalami, wanda yau shekara na bin shekara yana da shekaru 84 wato a duniya. Sannan ya rubuta waɗansu littattafai guda uku domin faɗakarwa da jan hankalin mutanenmu na yankin nahiyar Afirka ta Yamma, musamman ma wajen gudanar da jagoranci cikin adalci da haske da kuma kyakkyawar mu'amala da zamantakewa. A wannan biki da aka gudanar wato na murnar samun waɗannan shekaru a duniya da kuma irin rawar da ya taka sosai da sosai wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a nahiyar Afirka, hasali ma a nan yammacin ƙasashen nahiyar Afirka, domin yi masa godiya da kuma jinjina da karrama shi aka yi wannan biki. Hukumomin Nijar a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine sun samu halartar wannan taro a ƙarƙashin wata muhimmiyar gayyata, inda Firaminista bai ƙasa a gwiwa ba ya gabatar da gamsasshen jawabi na godiya da kuma jinjina ga shi wannan tsohon shugaban ƙasa na ƙasar tarayyar Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar, kamar haka.
Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara saduwar mu a yau a nan wannan babban birni na Abuja. Wannan taro da yake sa tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami, abokin Nijar, sai in ce ma mutumin Nijar, ya aiko mana gayyata mu zo mu ziyarci wannan wuri domin wato wannan rana babba da ƙasa har Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mishi shekaru ɗaya na bin ɗaya har ya zama 84. Sai a wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna wannan abu. Tsakanin Nijar da Nigeria, duk wanda ya ce zai shiga tsakaninsu to zai ji kunya. Kilomita kusan 500,000 iyaka tsakaninmu. Jihohi guda bakwai na Najeriya suke fuskantar jihohi guda biyar bisa takwas na Nijar. In aka fara daga Doso, tana kallon Kebbi, a Sokotawa tana kallon Sokoto, a tsawo Maradi tana kallon Katsina, a taho Zandar, Katsina da Kano, a ci gaba a tafi ƙasar Difa, jiha ta Difa, tana kallon garin wannan mai kallon nawa. To, alhamdulillahi, shugaban ƙasarmu General Tchiani ya bani uzurin zauwa nan mu zo mu taya ku murna. Ga shugabannin ƙasa tsaye da suke da azamne, ga Yakubu Gowon, ga Goodluck, ga Obasanjo. To, alhamdulillahi, muna fatan Allah subhanahu wataala da ya kaddara wannan saduwa tamu ya sa inda aka san mu can baya tsakanin Nijar da Najeriya a dawo a zamna kamar Hassan da Hussein.
Mu dawo a nan gida Nijar domin sanar da ku cewa a ranar shekaran jiya ne aka tafka waɗansu irin ruwa kamar da bakin ƙwarya a nan yankin wato jihar Yamai zuwa jihar Tilaberi, abinda ya zamo sanadiyar katsewar hanya mai hita daga wato nan Yamai zuwa Balle Yara a daidai wajen garin nan mai suna Gogeze, ko kuma wato PK 45 a turanci. Da jin wannan labari, ministan da yake kula da sha'anin gine-gine da kuma hanyoyi, Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, ya ɗauki wata tawaga ta kusoshin ma'aikatan ofishin ministan da yake jagoranci domin ziyarar gani da ido da kuma sanin makamar inda ya kamata a bullo ma wannan aiki saboda gyara ita wannan hanya wacce take sadar da babban birnin Yamai da sauran wato sassa daban-daban na ƙasar nan. A wurare daban-daban da kuma binciken da aka yi, an gano cewa hanyar ta samu matsala wurare guda uku. Babban wurin da dai wato hanyar ta gabce ga baki ɗaya shine a daidai wannan wuri da kuke gani na wato garin Gogeze da yake PK 45, kamar da wato ministan da ke kula da sha'anin gine-gine ya bayyana, ya kuma yi kira da kuma wato rataye nauyi akan kusoshin da ke gudanar da wannan aiki na gyare-gyaren hanyoyi da su ɗau matakai a cikin gaggawa tare da haɗin gwiwar gwamnan jihar Tilaberi da kuma wato ma'aikatun gine-gine da kula da hanyoyi na jihar Tilaberi, saboda a gudanar da wannan aiki a tsanake kuma a gaggauce domin sufurin jama'a ya ci gaba da wakana a wannan yanki.
A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa a safiyar yau ɗin nan ne, wato Lahadi, aka soma jarabawa a rubuce ta ɗaukan sabbin zandarmomi a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar. Kimanin wato matasa 13,000 ne, dukkaninsu wato samari zarata, suka wato halarci wuraren ita wannan jarabawar a cikin jihohi daban-daban na ƙasar nan. A nan babban birnin Yamai, matasan da suka halarci wannan jarabawa su guda 4,664, waɗanda aka rarraba a cikin wato cibiyoyin jarabawa guda huɗu. Gwamnan jihar Yamai, Général de Division Asman Abdu Haruna, shine ya jagoranci wato buɗe wannan jarabawar a rubuce. Wa lokacin da aka wato buɗe ita wannan jarabawar, gwamnan ya yi jan hankali sosai zuwa ga su waɗannan matasa da su mai da hankali, su tsaya su yi aiki a tsanake, su dogara kan ilimin da Allah maɗaukakin ya sarki ya ba su, babu toge, babu kuma wato sata amsa, saboda ana buƙatar a samu wato matasa waɗanda za su tsayawa tsayin daka su yi ma ƙasa aiki a cikin adalci da kuma tsare gaskiya. Idan aka ce tun harko a tashi da sata ko kuma da toge, to abin ba zai yi ba, in shi gwamna. Daga nasa ɓangare, Laftana Kanal Siddiku Sumana, shugaban da ya jagoranci kwamitin ita wannan jarabawa a nan reshen Yamai, ya yi bayani akan irin tambayoyin da za a yi masu waɗannan matasa a wannan jarabawar da kuma irin yadda suka yi tsari na musamman saboda jarabawar ta gudanar a cikin sauƙi a tsanake, domin a samu Allah maɗaukakin sarki ya ba mai rabo sa'a. Amin summa amin. Yanzu kuma sai mu rega a cikin jihohi domin jin irin yadda ita wannan jarabawar ta wakana, musamman ma abokan aikinmu na jihar Damagaram su aiko muna da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Bayan tankaɗe da rairaye da aka yi ranar 10 ga watan Juwan da muke ciki na wannan shekara ta 2026 na shiga aikin jandarma a fannin guje-guje, shi ya ba da dama a wannan rana ta Ladi aka zo ga jarabawa a rubuce a nan cikin makarantar École Normale Askiya Mohammed ta nan Damagaram. A jimilce 'yan takara 1995 ne suka shiga ɗakunan jarabawa wanda ofishin ministan tsaro na ƙasa ya shirya. Jim kaɗan bayan ya buɗe envelope ta soma jarabawa, magatakarda na jihar Damagaram Idrisa Abdu, wanda yake tare da rakiyar kumandan Umaru Magaji, wakilin kumandan na runduna ta uku ta jandarmu, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Lalle yara mun ja hankalin su bisa da cewa kowa ya mai da hankali, ya natsu, ya yi aiki tukuru dan kanshi, banda kallon takarda dama ko hagun, sabili da wannan yana cikin abin da ke mai da mu baya. Mun yi kira gare su a ƙasar ga yau Niger, bisan su ne ake kwanto, ma'ana su ne yara manyan gobe, kamar yadda Malam Bahaushe ke faɗi. Da fatan Allah ya ba kowa sa'a.
Daga nashi waje, kumandan Alasan Ibrahim, shugaban kwamitin tsara wannan jarabawa, ya bayyana cewa sun ɗauki dukkan ƙwararren matakai domin samun nasarar wannan aiki. Mu bayyana muku a ƙarshe da cewa ita wannan jarabawa ta tsawon wuni guda ta soma tare da rubuce-rubuce da ake ce mishi rédaction a turanci.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan rahoto na abokiyar aikinmu Maryama Sarkin Abzin, wacce kamar yadda kuka sani a cikin 'yan kwanakin nan take zagayawa a cikin kasuwanni na wato karkarun da ke gewayen babban birnin Yamai saboda jin ina aka kwana game da wato farashin abinci ko kuma kayayyakin masarufi da jama'a suke amfani da su yau da gobe. A wannan karo ta kasance a yankin kasuwar Kwalo, ga kuma rahoton da ta haɗa mana akai.
To masu kallon da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan rana mai albarka, babbar rana, ranar Juma'a, inda muke 12 a cikin watan Jun shekara 2026, da muka zo ziyara tun daga babban birnin Yamai mai cin tazarar kilomita 35 zawwa a nan wato gari mai albarka na Kwalo, Kwalo Zango da take cin kasuwa a kowace ranar Juma'a. A cikin wannan shiri naku na al'umman duniya gaba ɗaya su gani su shaida, an ce gani shine shaidu na duniya da na lahira. Kasuwa ce mun ka shigo ta, wato za mu ji, za mu gani irin sai da saidawa da suke a wannan gari mai albarka, mai tattare da tarihi, mai tattare da kabilu daban-daban na cikin Kwalo wanda ke da tazarar kilomita 35. Za ku biyo mu sau da kawa, za mu shiga a kasuwa nan, bakin kasuwa ne, duka cikin kasuwa ne, domin ku ga abin da za mu kawo muku da ci gaban da aka samu a cikin jamhuriyar Nijar.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ina gode musu shugaban kasan Cani, ina gaida shi wallahi, tunda dai mu rabon mu da mu gani abinci sun yi arha haka mun daɗe da shi fi sabilillahi. Yanzu ga masara bashi kadai ne ba a ba mutum, duka duka sakin ta bai da cada ko kadan wallahi. Sakun ta kaman cikin 15 000 ana bamu, 1000 francs ana bamu, 1500. Sakun masar babban saku ga sunan wallahi, babban saku ana samu cikin su tiya 40 40 ana samu cikin su. Akwai wasu buhuhuwa ma da muna samu abin ga tiya Abin ga 50 cikin su wallahi da suna da manya.
Manyan buhu.
Wallahi alhamdulillah, abinci dai arha suke sak wallahi. Haci ma alhamdulillah, wanga wata dai ne an ka kara bisa sakun takadan, yanzu jika 25 ne yake. Cikin vendredi passé da wanga vendredi dai ne an ka yi shi haka. Eh, da 25 mil dai ne. Ga tandai na wallahi duka kasuwa nake zakkuwa kake ake midi na sai da na kare. Muna gaida shugaban kasan Kyani wallahi, Allah ya kara shi. Alhamdulillah wallahi, Allah ya kai shi gaba. Mun gode da ƙwarai da gaskiya wallahi.
Kasuwan Kwalo muke.
Ni kike saidawa?
Miya. Ga miyan karo muka ce mishi. Miyan karo. Oh, muka ce wanga ban santa da Hausa ba, sai dai Zabarmanci. Shefoi muka ce mishi. Duk na Niger ne. Ko saku 10 ko 20 ne mun samu, muna samu mun tai kasuwa. Muna samu wallahi. Tunda dai kasan mu ne muna bidan su. Ba mu tai wurin kasa mu bidan su. Nan ne muna same su. Nan ne muna sai suwa. Wallahi mun gode fa ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Wallahi mun gode. Wallahi abinci yayi sauri. Masara kwano dala 100 ne. To kin san dai yayi saura. Sin yayi sauƙi wallahi. Gumu wallahi. Shinkafa yayi sauƙi. Komai babu tsada cikin Niger. Babu shi. In dai kasan Niger ne yanzu babu tsada cikin Niger kai. Ban ce kasan wani ba, ban san kasan wani ba. Wallahi alhamdulillah mun gode Allah, muna ga gode Kyani.
Sunana Fati, ni kihi ni kanan ga saida. To wallahi ka san kasuwa dole sai hankuri, wata rana ka samu, wata rana ko sai hankuri. A to wallahi mun samu sauƙi da yawa da yawa. Wallahi. Cikin sai da cihin gama mun samu sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma ga abincin ma mun samu sauƙi.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauƙaƙa kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Sai kuma.